أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ƙaddarawarsa da tsarawarsa da yaddarsa da nufinsa ya ba mu dama muke haɗuwa ta wannan kafa ta Africa TV 3 don mu faɗakar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu da rayuwa da manufan mu tsira duniya da lahira. Wanda wannan halaka da za mu haɗu a kanta, za mu yi tsokaci ne akan abin da ya shafi ƙaunatar annabinmu mai cetonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda la shakka imani ba zai cika ba sai idan mutum ya haɗa da shaidawa da cewa lallai Muhammad manzon Allah ne, bawan Allah ne. Duk wani mutumin da zai yi wata da'awa a cikin wannan al'umma, ina nufin al'umma wadda take raye a yau, ɗan adam da yake bayan kasa a yau, duk mutumin da bai yi imani da manzon Allah ba, to la shakka ya kauce hanyar aljanna. Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne hanya ta zuwa aljanna, wanda hadisi ya tabbata Sahihul Bukhari, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, da shi da mahaifinsa, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ba su labari, ya ce cikin dare akwai waɗansu mutum guda uku, mala'iku kenan, suka zo wa annabin Allah suka tashe shi. Sai ɗaya ya ce, ku buga masa misali. Me misalinsa? Wato kwatancin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ɗayansu ya ce misalinsa misalin mutum ne ya gina gida, ƙerarren gida wadda a gani a faɗa, gidan da a duk duniya idan an ambace shi ana alfahari da shi. Bayan an ƙera wannan gida, sai aka shirya liyafa a ciki, cin abinci na ƙasaita a cikin wannan gida ɗin. Bayan an shirya wannan, sai aka shirya invitation, wato gayyata kenan, da za a aika wa waɗanda za su halarci wannan walima ɗin, wanda duk Allah ya nufe shi da alkhairi wannan gayyata ta isa hannunsa ya kuma amsa wannan gayyatar, to zai shiga wannan gida kuma zai ci wannan abincin da ke cikin wannan gida ɗin. Wanda gidan kaɗai da za a ce mutum ya zo ya kalli gidan ya ishe shi abin alfahari. Ƙari a ce zai shiga gidan. Na uku a ce ana gayyatar sai ya zo ya ci abinci. Wanda irin wannan gida la shakka an san cewa irin liyafar da za a shirya ta musamman ce a ciki. To bayan wannan mala'ika ya kammala wannan, sai ɗaya ya ce to a fassara masa me ake nufi, wannan bayanin da aka yi me ake nufi. Sai ɗaya ya ce wannan gida da ake maganarsa shine aljanna, gidan aljanna ake nufi wannan gida.
Wanda kenan aljanna la shakka akwai liyafa, akwai cin abinci a ciki. Amma mutum guda da Allah ya bashi wato invitation, katin gayyata na zuwa wannan gida, ya danka shi zuwa ga hannun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka annabin Allah shine wadda yake da invitation ɗin aljanna. Kenan dole ne idan akwai mai ƙaunan shiga aljanna, dole ya ƙaunaci annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wadda kenan ƙaunar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato yin masa ɗa'a ga abin da ya yi kira zuwa gare shi da kuma hannuwa daga abin da ya hana. Saboda duk wanda ya amsa wannan invitation, wannan gayyata, to zai shiga aljanna. A ƙarshen hadisin yake cewa annaban Allah shine mai rarrabewa tsakanin mutane, wanda la shakka ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani a cikin wannan al'umma da labari na zai isa zuwa gare shi na annabtan annabin Allah da manzancinsa, wannan mutumin ba Yahude ne, wato yana kan addinin Yahudanci, ko Kirista ne shi, ko kuma wanda ma bayi da addini, ya samu labarin manzancin manzon Allah, saƙon da annabin Allah ya taho da shi, wannan invitation da annabin Allah ya taho da shi, annabin Allah ya ce sai ya mutu bai amsa wannan gayyatar ba, face ya kasance ɗan wuta. La shakka imani da annabin Allah, la shakka yana daga cikin imani da shi ƙaunatarsa, wadda Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya gwada mana matsayin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Suratul Ahzab Allah yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yace annabiyyu, wannan annabi a nan al'ahdiyya ce, ba wai istighraqiyya ba ce. Wannan annabin ana nufin wanda ake magana a kansa a farkon sura Allah ya kira shi ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. To wannan annabin da aka masa wannan kira, Allah ce annabiyyu aula bil mu'minina, wannan annabin ya fi cancanta a so shi, a martaba shi, a ƙaunace shi sama da kowa daga cikin muminai. Amma wannan ba ga kowa ba sai ga mumini. Shi yasa Allah ce annabiyyu aula bil mu'minina. Kenan annabin Allah ƙaunatarsa da sonsa yana sama da a wajen mumini sama da yadda yake son kansa. To sama da yadda muminai suke son su kare kawunansu, su tsare kawunansu, to annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi cancanta a bashi wannan kariyar, a so shi, a ƙaunace shi sama da yadda mutum ke ƙaunata kansa, yadda mutum ke son kansa. Kamar yadda yake wannan ƙaunatar da Allah ya faɗa, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ta. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, Hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah, annaban Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba, hatta akuna, har sai na kasance ahabba ilaihi, na fi soyuwa a gurinsa sama da min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, sama da yadda yake son mahaifansa, wadda la shakka wannan wajen girmamawa aka gabatar da mahaifa, saboda babu wani ɗan adam face yana da mahaifa. Shi sa aka ce min walidihi, sama da yadda yake son mahaifinsa, wa waladihi, sama da yadda yake son ‘ya'yansa, wanda duk mai sauraro da mai kallo ana buƙatar lokacin da ake wannan karatu ake wannan bayani, ka yi tunani, ka auna ka gani da wanda kake na son manzan Allah, shin ya kai kana son shi sama da iyayenka, sama da ‘ya'yanka, wannasi ajma'in, sama da yadda kake son wani mutum a duniya? Shin soyayyen manzon Allah ya kai wannan matsayi a gurinka? Wanda a nan za mu ga cewa ba a ma faɗi shi mutum kansa ba. Saboda haka kenan la shakka son manzon Allah ibada ce, ɓangare ne na imani. Ka so shi fiye da yadda kake son iyayenka. Amma kai mai kallo da sauraro, yaushe za a iya fahimtan kana son manzon Allah sama da yadda kake son iyayenka? Al-Hafiz Ibn Hajar, wanda insha Allahu ta'ala lura da cewa shirin wannan halaka ya zo ƙarshe, za mu ɗora a halaka ta gaba ta bayani akan yaya za a yi mu gane ko in ji cewa ina son manzon Allah sama da iyayena, sama da ‘ya'yana, sama da mutane gaba ɗaya. Da fatan masu kallo da sauraro za su biyo mu in Allah ya ba mu dama a halaka ta gaba mu ɗora bayani akan wannan gaba. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.